Da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi. Lauje da naɗi. Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Salamu alaikum.
Lauje da naɗi.
Kai, na ji daɗi Abba da na same ka.
Ke ne haka a gidan namu?
Wallahi ni ce.
Yaushe kika dawo?
A sati 2 kenan da dawo. Kai! Ina yini?
Lafiya ƙalau.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi. Shi ne ba labari?
Dama Abba zuwa na gaya maka na kammala karatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Kai. Insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina wajen neman miki aiki.
Kai, amma na ji daɗi Abba, na gode. Shi yasa ma tun da na dawo da na kammala ɗan abubuwan da nake yi, ba wanda na fara gani sai kai.
Allah sarki ƴata. Na ji daɗi sosai wallahi. Na yi farin ciki.
Abba, ina mama?
Ni dai gaba ɗaya ba wanda ya rashin sa'a irina. Da farin matata ta mutu. An zo an haɗa ni da ƙanwata. Ta zo ba abin da take yi illa kullum tana wancan gidan, gobe tana wannan gidan. Ba ta zama a gida kwata-kwata. To, gani na yi kuma aljannan tana tafin ƙafana ne. Na yi na yi da ita ta fahimci abin da Allah ya ce ta ƙi. To da wannan ne na ce to gara in sauƙe mata kawai sai na sake ta.
Gaskiya ka yi daidai Abba.
Kin gani ko? Shine akwai maƙoci na Umar mai ɗaukan hoton nan.
Eh.
To akwai dama 'yar shi ta kawo munzali sai aka ce za a ba Tanko. To sai na ce to ba damuwa, kin ga zaman lafiya kenan da kuma kyakkyawan maƙotaka.
Haka ne wallahi.
Amarya!
Sannu Anty.
A'a. Ya kike?
Ina yini?
Ya gajiya? Ya gida?
Lafiya lau.
Kin zo?
Wannan ita ce 'yar ƙanwata.
Lafiya ƙalau.
Sai an jima. Ni bari in shiga daga ciki.
To da Allah in kin je gidan sai ki gaya ma mahaifiyarki cewa da yamma zan zo.
To, zan gaya mata. Yawwa, Abba, zan ajiye maka abin nan?
Yau, goro ba? Yawwa. Ashe ba ki manta ba.
Da ba sai ka. A a a, wa nake gani?
Umaira.
Faru.
Yaushe kika dawo?
Wallahi 2 weeks kenan.
2 weeks. Ya kyau.
Kai fa?
Tun wata 2 na dawo.
Wow. Ka da lafiya?
Lafiya lau, da fatan kin kammala.
Kai. Ina kammala karatu na lafiya.
Ni ma dai haka. Likita ko?
Kai kuma fa?
Yana aikin tsare-tsaren nan dai.
Tam.
Ga mu nan dai muna neman aiki har yanzu.
Allah ya sa kar aikin wataran ya biyo ta kanmu.
Kuka yi laifin ai.
Abba, ba mutunci ne.
Kai Umma.
Au, haka za ka ce mun barakiya?
Allah ki ce ki.
Ai na san fa kai halin ka haka.
Sai an jima.
To sai ka zo.
Lauje da naɗi.
Allah ya taimake mai gida.
Da kyau. Na sa a kira ku ne ku zo nan ba don komai ba, sai don taimaki rayuwarku. Idan kuka yi la'akari da cewa a wannan zamanin talauci yayi yawa, kuma na ga ku kuna ƙoƙari ku tsaya da ƙafafunku, to amma ba jari ko ba abin yi. Da wannan ne na tausaya muku, na ce ya kamata in kawo ku jikina domin ku min wani aiki.
Mai gida, wani irin aiki ne za mu yi maka?
Ba da irin wannan siffar naku za ku mun aiki ba. Sai na shayar da ku, na tufatar da ku, na wadata ku da abubuwan more rayuwa da arziki. Sannan lokacin ku zai fara.
Lauje da naɗi.
Don haka ga wannan, ku fara shaƙatawa da shi, ku fara more rayuwarku.
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi. Lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai ku ji. Lauje da naɗi.
A gaskiya ranka shi daɗe, akwai kura. Sakamakon wanda ka sani a kan kujera ba shi ba ne, wani ne wadda muke kyautata zaton cewar gobe ne zai shigo.
Ba gobe ba ne, yau ne. Ina farin cikin kasancewa tare da kai abokin aiki. Na yi farin cikin haɗuwa da kai.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi. Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Na gode Allah da ya sa na kammala karatuna cikin ƙoshin lafiya. A yau Umma, takaici na ɗaya na rashin Abba a raye. Amma ba komai. Insha Allah zan cika mishi burin shi. Da wannan aikin da na samu zan riƙe shi da gaskiya kuma na taimaka wa al'umma. Kuma ke ma Umma, na gode miki.
Ba komai Humaira. Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amin.
Sannan kuma wannan aikin da kika samu, ba na so ki wasa da shi. Ki riƙe shi da gaskiya. Ki zama mai kyautata ma al'umma. Ta hakan ne zai sa ki yi nasara a rayuwanki.
Insha Allah.
Tabbas wannan shi ne burina da ni da mahaifinki. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi.
Amin.
Allah ya ji ƙanshi.
Haba Umma. Umma, kuka kuma? Don Allah Umma ki shiru. Kin san ba na son a yi maganar aiki.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje.
Wato na zo ne in ji ra'ayinki bisa wani hukunci da na yanke. A tunanina hukuncin da na yanke shine ina son haɗa ki da Faruk ɗan waje na aure.
Lauje da naɗi.
Amma ban san ra'ayinki ba.
Lauje da naɗi.
Abba, kai mahaifi ne a gare ni. Ba na jin akwai hukuncin da za ka yanke na yi maka jayayya a kai. Sai dai ma na yi maka biyayya. Don haka, ni na amince.
Kin amince? Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi sosai da har na zartar da hukunci. Ki kasance mai biyayya a kai. Mahaifiyarki tana gida?
Tana ciki.
To don Allah ki gaishe ta, ki ce zuwa yamma zan zo in duba ta.
Kam zan gaya mata. Abba, tafiya za ka yi?
To, ke ba ki sani ba.
Zan je in ɗauko maka.
Yawwa, ɗauko mu, ɗauko mu.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Yaya dai? Ya kuke tari? A wannan ya tabbatar mu da cewa ƙwaƙwalwanku akwai datti a ciki. Kusura ce, kusura ce, kusura ce.
Mai gida, an ce haramun ne shan kayan maye. Kuma ni wallahi, ƙwaƙwalwa na sai juyawa yake, kamar ƙasa zai haɗu da sama.
Kai sha sha sha! Lallai ƙwaƙwalwanka akwai datti a ciki. Amma yanzu ne ƙwaƙwalwanka zai wanku ya setu. Ku fahimci aikin da nake so ku fara mu. Saboda asira ce, asira ce, asira ce. Kuma kowannen ku daga ciki bayan kun gama sha ya zo ya karɓi 50,000 50.
Asira ce, asira ce, asira ce. Ni ne dole ƙanwan naƙi. Turnuƙu faɗan iblisai, yaro bai gani balle ya raba. Ni ma akwai nawa jiƙon. Ya kamata in jiƙa.
Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta tozarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Yanzu ne na same su a lokacin da ya dace.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Umaira kenan, to ai ni ban ganki ba.
Na ɗauka ka zo ne akan hukuncin da iyayenmu suka yanke.
Hukunci kuma? Wani hukunci kike magana akai?
Akan za a haɗa ni aure da kai mana.
Wasa kike yi ko?
Ko kusa.
Wake dai bari wannan magana. Ya labarin saurayinki Kabiru ne? Yana zuwa ko?
Wai ana ta kaiwa yake ta kaya, ni ina maganan ka, kai kuma kana min maganan wani. A bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ni yanzu kawai umarnin iyayenmu shi kawai nake so na bi.
Umaira, na lura kaman kin fara shirin ɗaukan dala ba gammo ko? Ya kamata ki ankare ki farka daga baccin da kike yi in ma bacci ne kike yi. Ina da abin yi. Ana nema na a office. Sorry.
Amma ai ba mu gama magana ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, Hafsat.
Kaɗai ne a falo?
Wallahi.
Ina wuni mama? Lafiya ƙalau mama. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya su maman naku?
Wallahi lafiyar su ƙalau.
Sannu. Ai ko yau kin zo a daidai. Ga mutumiyar naki can tana cin abinci.
Ah, lalle kuwa. Ce na iya noma kenan. Da mama.
Sannu Hafsat.
Bismillah.
Zan ci ai.
Ga plate nan za ki ci. Wai dan Allah ina kika je ne na je gidanku ban same ki ba?
Wallahi na je wajen Mubarak ne tura littafi. Bayan na dawo ake ce min ma kin zo nema na. I'm sorry ƙawa.
Ke ko? Wai dan Allah me yasa ne kin liƙe wannan maƙaryacin mai tura littafin? Kwata-kwata ba kya jin magana ta.
Maira, Mubarak fa ɗan baiwa ne. Ke ce kawai baki gane ba.
To, ɗan baiwa ko ɗan wahala? Wai ɗan baiwa. Allah ka ji wannan magana.
Wallahi ki kiyaye ni. Ki sa Allah ki kiyaye ni. To. To.
Ki ga dan Allah mu bar wannan maganar, dan Allah ki yi ki ci abincin nan. Sauri nake wallahi, ina da aiki a asibiti.
Damuwanki kenan. Yanzu kuwa, ke da kika sani.
Shi ma sai mu je ki raka ni.
Ki damuwanki kenan, za mu je shi kenan.
Umaira.
Am.
Ina za ki je?
Wajen ka mana.
To, wajena kuma? Da kamar wuya.
Da gaske. Faruk, tun daga sanda Abba ya yanke hukunci, zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Hankalina ya kasa kwanciya. Gaba ɗaya na kasa gane kaina. Na birkice. Kai ne kaɗai alƙiblata a yanzu. Don Allah Faruk, ka tausaya min.
Lallai kuwa, iska tana wahal da mai kayan kara. Umaira, ina son ki sani, hukuncin da su Abba suka yanke can ta matse muku, ba da ni ba.
Faruk, ina so ka sani, ba zan iya rabuwa da kai ba. Son ka ya riga da ya shiga zuciyata.
Ki haƙuri. Ina da wajen zuwa.
Yanzu duniya ta bi ta sukurkuce, kawai ka zama hankaka mai ɗan wani naka. To ba zan maka masallama ba.
A'a. Da me ka zo? Daga ka zo mun kana huci. Lafiya dai?
Dole in yi huci, saboda na ga kana neman ka lalata min tarbiyyar ɗana.
Wani tarbiyya kake magana? Bayan ka bar yaronka a sake kamar dabba.
Lauje da naɗi.
Wannan shine amanan da Allah ya baka?
Ban gayyace ka ba, ka fita mun harkan ɗana. Ka ji na gaya maka. Ehe.
Dakata. Saboda jahilci irin naku sai ku haifi 'ya'ya ku sake su a titi, ba ku san cin su ba, ba ku san shan su ba. Ƙwarai kuwa, bayan kun je majalisa kun zauna sai ku ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ku yi aure ku haifafa domin ranar gobe ya alfahari da ku. Ƙwarai kuwa, amma ba irin wayannan 'ya'yayen naku ba, wa'inda ake magana a kansu su ne masu ilimi da tarbiyya. Matanka huɗu ne sani na, ga su nan suna yawo a layi kororo kororo. Haka manzon Allah ya ce. Don haka kai ba adali ba ne. Ka tafi! Ka bani wuri.
In jin dai ka ji, to idan ka ji, kunni ya ji gangan jiki ya tsira, ka ga tafiya ne.
Mahaifinka kake so ko ni?
Mai gida, wadda ya baka ci, ya baka sha, ya sitatar da kai, to fa a wannan lokacin shine mahaifinka.
Da kyau, zan baka 200,000 ka je ka shakata.
Ina godiya mai gida. Allah ya buɗe.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi. Ba ki ga yadda rayuwata ta canja ba? Ai abin da sauran mata suka rasa kenan.
Da Allah ɗan dakata.
Fitar da ni daga cikin duhun da kika sa ɗan sa na haske mana.
Zan bari ka mutu ina kallo ba. Akwai asusuna da na daɗe na tara kuɗi. Zan fasa shi. Ko nawa kai, ko da kuɗin zai ƙare. Sai na ceci rayuwanka.
Tun da kika nuna baƙin cikinki a fili ko, to aure ne sai an yi, ko kina so ko ba kya so.
Zara'u ta fita. Ba wanda ya ji labarin ma inda take. Bai sake da ta mutu ba, matacciya ce.
Wata rana zaka ji kunya idan ka yadda ka haɗa auren nan.
Lallai kin yi shirin haddasa fitina a cikin wannan zuri'an namu.
Lauje da naɗi.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana, sai ku ji. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa